Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'umma, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a wannan tasha ta mai albarka ta MB Tech. Wanda insha Allah, kamar yadda ka gani sanarwa ta gabata a cikin title ɗinmu na wannan bidiyo, cewa za mu nuna maka yadda za ka samu foreign account wanda za ka rinka amfani da shi wajen karɓan payment a online. Idan aka ce foreign account, ana nufin account na ƙasashen waje, ma'ana irin su dollar account, euro account da dai sauransu. To waɗannan su ake cewa foreign account, wanda sanin kanku ne mu bankunan na Najeriya dala a naira account ne. So wanda idan za ka yi amfani da dukkanin wasu social media wanda yake Turawa ne suke ta'ammali da wannan platform ɗin, ka san dole sai dai su biya ka da dala ne ko da euro. So kai kuma idan baka da wannan dala account ɗin, baka san yadda za ka yi receiving payment ba. So wannan zaka iya ganin wani abokinka yana a wata ƙasa a waje, maybe yana Dubai ko Ingila ko kuma dai yana irin su Qatar suwaye, ka gane su, irin sauran ƙasashen duniya dai, zai ce zai tura maka kuɗi amma kuma dala ce da shi, bai da naira. So kaga dole sai kana da dala account ko kuma ka je kana neman dala account, sannan zaka samu damar karɓar wannan kuɗi daga hannunsu. To su ma haka suke waɗannan Turawan, in suka sai kaya a hannunka a dala za su biya ka, ko aiki kai musu dala za su biya ka. So na san akwai opportunities da yawa da ake a online, ka yi musu aiki su biya ka, tunda su wasa iyawa da kansu. So wannan yasa muke amfani da irin waɗannan online application ɗin domin, ko kuma in ce online bankuna, domin su bamu dala account wanda za mu rinka amfani da shi lafiya ƙalau ne. So a cikin wannan bidiyon insha Allah zan nuna maka wanda zaka kai ka samu wannan dala account da zaka yi amfani da shi wajen a karɓan kuɗinka na Amazon KDP, ko kuma dai irin kana amfani da irin su freelancing site ɗin nan ne, irin su freelancing ko kuma irin su Fiverr ko irin su Upwork da dai sauransu. To za ka iya amfani da wannan bankin domin a karɓi kuɗinka bayan ka yi aiki an biya ka. Ok, so ka biyo mu a cikin bidiyon daga farko har ƙarshe. Kada ka manta da yin subscribing da yin like na wannan bidiyo, ya share wa 'yan uwanka domin su gani su amfana. Na gode, mu tafi cikin bidiyon kai tsaye. Ok, so abin da zai faru shine ka shigo cikin browser ɗinka, sai ka zo ka searching Grey. Za mu nuna maka grey.co ne. Idan ka zo ka searching grey.co, kun gan shi nan, nan gun shine sunan shi grey.co. Wannan shi aka yi searching grey.co S co za ka rubuta. In ka rubuta kawai ka guri kamar haka. So wannan ita ce fuskar Grey. Kun gan shi nan, gashi nan. Wannan shine logon sa nan gurin ɗin nan, shine inda na muku highlighting ɗin nan. To shine logo din Grey. Ok, to da ka shigo, abin da za ka yi shine sai ka zo ka shiga nan gurin. Za ka ga akwai option ga sunan a nan gurin, akwai login, akwai kuma get started for free. To sai ka danna nan gurin aka sa get started for free, tunda baka da account already. Ni ina da account amma ba login na danna ba saboda nuna maka yadda ake register ne. To sai ka danna get started ɗin nan, gashi nan a nan. So da zarar mun danna get started ɗin nan, gashi nan zai kai mu a kai tsaye gurin da za mu buɗe wannan account ɗin. Ok, so wannan ita ce gurin da zai kawo mu da zarar mun shiga. To nan shine fuskar da zai kawo a gurin da za mu yi register ɗin wannan abu. So abin da zai faru daga nan gurin, sai ka zo gurin kalla da cursor ɗina inda yake shiga, gashi za su ce ka zaɓi country. What country do you live in? Sai ka zo ka danna wannan alamar haka, ko da wayanka ne ko da kwamfutan ka ne dai, inda na shiga dai nan za ka rinka shiga kai ma. Sai ka zo ka zaɓi sunan country ɗinka, ga Najeriya nan, sai mu zaɓi Najeriya. To sai mu zo mu danna alamar continue ɗin nan. So da zarar mun danna continue, zai kai mu nan gurin, zai tambaye mu sa legal name ɗin, ma'ana ka sa sunanka. Sai ka zo ka sa misali Umar. Sai mu zo nan gurin mu sa surname ɗinmu, Sani. So wannan shine sunan da nake muku amfani da shi wajen yin training ɗin nan. Dama ina da account already. To wannan account ɗin ina buɗe shi ne kawai saboda training, kamar yadda muka buɗe na Amazon. Wanda bai kalli Amazon ɗin mu ba, bidiyo ɗin mu daga farko har ƙarshe, zai iya zuwa ƙasan wannan bidiyon, zai ga bidiyo sun a cikin insha Allah. To sai ka zo nan ka zaɓi gender ɗinka, namiji ne kai ko mace, sai ka zaɓa. Male ne kai, to kaga namiji ne, sai in danna male kamar haka. Ga email address ɗinka nan, sai ka sa a nan gurin. Wannan shi ne email address da zan yi muku amfani da shi wajen buɗe wani account ɗin. Duk da su ce mun already na da account saboda na riga na buɗe ma already. Za ka zo nan ka sa number wayanka, misali 70 6 8 1 30 37 5. So na sa number waya na, to zan zo sai in danna continue. Misali nan gun idan kana da referral code zaka iya sawa, an baka da shi sai ka wuce gurin. Okay, so zaka ga nan gurin, sai ka danna alamar continue ɗin nan kamar haka. So.
To za mu ɗaura continue, za sun ce mun email ɗina already exist, sannan a phone number na ma is already exist. Ina fatan kun fahimta. So abin da zai faru shine yanzu bari in yi bypassing ɗin wannan abun. Ok, so kamar yadda kake gani, na yi bypassing ɗin wannan gurin. A yanzu ya kama nan guri na uku kenan, step na uku kenan, inda zai tambaye mu sa password ɗin mu, mu yi creating password. So sai ka sa strong password a nan gurin. Kada ka sa, kaga suna baka misalin cewa irin password ɗin da zaka iya sa da mana cewa at least 8 characters, sannan an upper letter. To ya iya kasancewa kuma kalma ta farko ta iya kasancewa babbar kalma ce, ma'ana ba karama ba. Misali an sunanka Abdullahi, to za ka iya sa A din babba, kamar yadda ka an baka misali a nan gurin. A ina yake ce lower case letter, special character kamar irin su at at, hash hash da dai sauransu. Kuma number kamar misali 2020, 1990, 88 ko kuma wani abu haka makamancin wannan. Su ne misalin da za ka iya sawa a cikin wannan password din. So misali yanzu a let's say za mu bari mu buɗe muku shi saboda ku rinƙa gani a matsayin misali ne ai, inda dai dama account din na timing ɗinku ne aka buɗe muku. Misali za mu iya sawa, kun ga mun sa U katuwa ko babba, sai mu sa Umar, sai mu sa 2020, Umar 2020, sai mu zo mu sa at at, hash hash misali. So kun gane? So yanzu mun sa a nan wurin. To sai mu zo a yanzu bari in yi copy din wannan, sai na zo na yi pasting din shi. Sai mu zo nan gun mu yi confirming. Nan gurin da aka ce mu yi confirming, sai mu zo mu yi pasting din shi a gurin. So kun gani? So kun ga yanzu na sa password, strong password. Wannan password ne mai kyau sosai, irin waɗannan kama za ka sa. So kun ga sun ce mun kuma sun man ticking akai, kuma an man ticking a nan, an man ticking a nan, an man ticking a nan, an nan ma an man tick, nan ma an man tick. Hakan ya tabbatar man da password ɗina is very strong, ba zai wahala a ƙwace min account a masa a hacking ɗin account. Sai in danna alama continue ɗin nan kamar haka. So za mu jira. So a nan wani tambaye mu yi saving password ɗinmu ko kuma ne yana kuke so dai. So anything you want. So yanzu zan danna no ɗin nan misali ni. Sai ka zo ka sa a OTP da aka turo maka a wannan email address naka. Za a tura maka da OTP a email address ɗinka da kasa. Gashi nan an turo min OTP a email ɗina. So yanzu zan zo in sa wannan OTP ɗin, sai su wuce da mu kai tsaye. Sai suka ce mana 87 30 sai 11. To ga yana mun sa, sai mu danna verify your account, sai mu danna verify. So yanzu kamar yadda kake gani, gashi already mun riga mun buɗe account na Grey. So abin da ya rage a nan gun shine zaka zo nan gun ka zaɓi wai me zaka yi da shi. Zaka zaɓi akalla guda uku zuwa sama, da kuma ko kuma ka yi selecting ɗinsu gaba ɗaya. Get a virtual shopping cart, sai kuma ka manage and track my address, get foreign account, mun danna wannan, create invoice and payment, send money to abroad, save and hold my pound foreign currencies, dollar based investment, receive payment for money kind. Za ka iya selecting ɗin gaba ɗaya an kaso gaba ɗayan su, za ka iya selecting kowanne, sai ka danna alamar submit. To da zarar mun danna alamar submit yanzu za mu ga zai kai mu kai tsaye cikin dashboard na account ɗinmu. To kun ga yanzu kai tsaye sun kama cikin dashboard ɗinmu na ita wannan Grey ɗin. Idan ka duba daga nan, za ga sun ce maka "Unlock new account privilege, complete the account verification process to access more features on Grey." Sai suka ce "Your balances", sai suka ce gashi nan dollar account. Kun gani, account ya baka wajen akalla guda biyar. Ga dollar account, US dollar kenan account, sannan kuma ga British pound, GBP kenan, sai kuma ga euro account, sannan kuma ga Nigerian naira account. So idan ka sauko daga ƙasa, za ka ga wasu ƙarin bayanai da aka send money, create a Grey tag, create my foreign account, send money from my balance, gashi nan da su waye. Idan ka zo nan gefen kuma, gashi irin su balance, account and report, invoice, transaction, virtual card, idan kana son irin ka samu ATM card ɗinsu, airtime and bill, waye da waye da sauransu, duk gasu nan, beneficiary da dai sauransu. So wannan a taƙaice shine yadda ake buɗe wannan abun da kake gani. Okay, so yanzu abin da ya rage maka shine kai complete ɗin account ɗinka. Sai ka zo ka danna nan gurin, za ka sun ce maka kai complete your KYC verification, send money globally, get a US dollar, menene da sauransu and so and so. Ga su nan da ka duba ka gani. To sai mu ga, sai ka zo ka danna alamar begin KYC verification, sai ka danna akai. So kana danna akai begin KYC verification, za su tambaye ka address ɗinka ne komai da komai. Ina fatan kun gane. Za su tambaye ka ne address ɗinka, za ka zo ka sa home address ɗinka a nan, ma'ana address ɗin unguwarku, sai kuma state ɗinka, ka zaɓi state, sai kuma city, sai ka sa city ɗinka, ma'ana garinka kenan inda kake. Sai ka zo kuma nan ka sa zip code. Na faɗa muku yadda ake samun zip code. Zaka je cikin browser ɗinka ne, sai ka yi searching, misali sunan garinku Kano, sai ka sa to a Kano a wace unguwa, a wani gari kake, misali da local government kake ko wurin local government, Fagge local government, sai ka je ka rubuta misali Fagge zip code. To kana sassa cikin browser ɗinka, za a baka zip code ɗin, sai ka yi copy ɗin, ka zo ka yi pasting a nan gurin. Ok, sai ka zo kuma gaba, sai mu zo gaba, za ka ga gashi nan inda aka sa upload recent statement. Sai ka je ka samu statement na banki, na kowane irin bankin ka ma za ka iya samu statement ɗin bankin ka. Sai ka zo ka shiga nan gurin inda aka sa alama ɗin nan, sai ka taɓa shi, kai ka cikin hotunan ka, sai ka zaɓo wannan hoton, sai ka ɗauko shi ka sa shi a gurin, lafiya ƙalau ne, zai wuce. Bayan ka sa, sai ka je step na gaba, shine aka ce date of birth ɗinka. Sai ka zo ka zaɓi date of birth ɗinka a nan gurin kawai, shikenan. Kana gamawa sai ka danna alamar continue. A nan gurin za ka continue na, sai ka danna ta. So da zarar ka shi kenan, za su yi maka verification na account ɗinka successfully. So ba zan muku ba ne saboda kun gani already ina da account, don haka ba zan ƙara ɗaura documents na a nan gurin ba saboda tsaro da sauransu. Ina fatan kun fahimta. Amma daga kana gama wannan, insha Allah completely ka gama samun Grey account. Yanzu abin da ya rage ma kawai sai dai ka zo ka nemi account ɗinka na wannan. Yanzu idan muka shiga nan, za ka ga balance nan kamar yadda muka ce, za ka ga balance ɗinka suna maka cewa gashi nan komai da komai za ka gani a available. In kana da balance za ka gan shi, amma baka da shi dai gashi nan za ka gani. Sannan account and report, za ka ga shi ma gashi nan. Idan ka shiga request a Nigerian bank account kenan, za ka iya request Nigeria bank account. Sai ka zo nan ƙasa, shi ma ga request GBP account da dai sauransu, duk ga su nan, kun gan su nan. Euro account, kowane sai ka zo ka yi requesting sannan za su baka. Idan ka zo ka danna request ɗin nan haka, misali mun danna na British pound kenan, to sai mu jira. Misali sai kai zai kai mu gurin da za mu je mu cike. Sorry, sun ce mun sai na yi KYC. Idan kuka duba daga nan, suna ce mun sai na yi KYC. To saboda ban yi KYC a Ghana account din ba, za su nuna maka, amma kai za su nuna maka cewa kawai gaba ɗaya kawai ka wuce gurin lafiya ƙalau. To kana wucewa za su baka wannan account ɗin naka, kamar yadda in nuna muku a bidiyon mu na da ya gabata na baya. Na nuna muku na shiga cikin account ɗina ne, copy ɗin account ɗina da komai da komai da suka bani, komai information wanda zaka iya copy ka je ka biya mutum ya tura maka dalolin ka a cikin lafiya ƙalau ne. So a taƙaice wannan shine yadda ake amfani da wannan abun. Gashi nan idan ka shiga dollar account a virtual card, za ka zo ka iya requesting na ATM card ɗinsu su kawo maka shi lafiya ƙalau ne ba tare da wata matsala ba. Sannan ga inda ake biyan payment na NEPA bill da suwaye. Sannan ga beneficiaries idan ka saving, ga referral, ga kuma profile ɗinka da za ka iya shiga ka yi completing ɗinsa. Gashi nan in kana da wani gyara ko wani abu makamancin wannan, za ka iya shiga cikin profile ɗinka shi ma ka yi shi successful lafiya ƙalau ne. Bayan ka gama sai ka danna alama save, lafiya ƙalau ne, za ka wuce abinka ba tare da an samu wata matsala ba. Nan kuma transaction ne, duk wani transaction da kai zaka iya ganin shi a nan gurin, zaka iya zaɓa daga wani lokaci zuwa wani lokaci kake so ka gani. Duk lafiya ƙalau ne, zaka iya zuwa ka yi abinka completely lafiya ƙalau ne insha Allah a cikin wannan shi Grey ɗin. Wannan application ne mai matuƙar kyau sosai wanda ni ina amfani da shi, shi yasa kuma na ji daɗin shi, ya kamata in kawo muku shi ma domin kuma ku samu. To a taƙaice shine inda ake amfani da wannan application ɗin. Kuma a nan bidiyon mu zai dakata. A bidiyon mu zamu na gaba kuma za mu tafi kai tsaye yanda ake yin keyword research da yanda ake rubuta littafi a Amazon KDP da ma yanda ake ɗaura littafin Amazon KDP lafiya ƙalau ne, har ma a fara siya ka fara samun kuɗin ka lafiya ƙalau ne. So a taƙaice wannan shine abin da muka ce. Kada ka manta da yin share da yin like na wannan bidiyo. Sai mun haɗa a bidiyo na gaba. Na gode.